Assalamu alaikum masu sauraro.
Ta zauna a kujerar da ke kallon tasa, sannan cikin muryar lallashi ta ce masa, Hisham, dama na zo mu yi wata magana ne da kai ne, ina fatan za ka fahimce ni. Ya mayar da hankalinsa gare ta yayin da ya ajiye littafin da ke hannunsa ya ce, Ina sauraron ki, Mommy. Wani sanyi ta ji a jikin ranta ganin yadda ɗan nata ya ba ta hankalinsa gaba ɗaya. Ta gyara zama sannan ta ce masa, Dama ba wata magana ba ce Hisham, ai ka san Alhaji Sa'id Sauyi, shahararren ɗan kasuwan nan wanda ƙasar Nijeriya ke tinƙaho da shi. Ba sai na yi maka bayanin irin dukiyar da ya mallaka ba, ka san shi ne na ɗaya a Najeriya a ɓangaren mallakar dukiyar da abin da ya shafi kamfanoni, hannayen jari da sauransu. Kuma ka san yana matuƙar ƙaunar mahaifinka. To shi ne yarinyar gurinsa ta ce, ita kam a duniya ba ta ga mijin aure da ya wuce ka ba, don kwanaki har ciwo ta yi. Sai da aka kai ta asibiti sanadiyyar ƙaunar da take yi maka. To shi ne mahaifinta ya samu dadinka yake sanar da shi halin da ake ciki. Shi ne dadinka ya umarce ni da na sanar da kai. Hisham, lokaci yayi da za ka manta da duk abin da ya faru a baya, ka nemi alƙibla mai kyau wacce za ta kai ka ga hanya mai ɓillewa. Ka ga dai yarinyar nan kyakkyawa ce ta ƙarshe, ga ilimi ya ratsa ta, domin ka san su babansu duk ƙasar da suke so su yi karatu zai kai su, kuma yana da gida a ƙasar, kawai sai dai su buɗe su shiga in suka ce ma sun daina rayuwa a Najeriya. Daga sannan shi kenan. Don haka ni kaina na yi maka sha'awar a ce ka haɗa zuri'a da wannan iyalin. Kai kanka ai ka san mai kuɗi sai mai kuɗi, in ji Bahaushe ce, ƙwarya ta bi ƙwarya. Hisham ya yi murmushi da bai kai zuciyarsa ba, cikin ransa yake juya maganar yana faɗin, wato su Momi ba za su gaji da wannan karatun nasu na kullum da ba samun karɓuwa yake a gurina ba. Sun ɗauki tsayin lokaci ba wanda ya ce uffan. Daga bisani Ladi ta nisa ta ce, Kai nake sauraro Hisham, ko har yanzu dai kana nan akan bakanka na zancen ni'ima? Ya yi saurin girgiza kai ya ce, Wace irin ni'ima kuma Momi? Tun yaushe na manta da wannan labarin. Aini abin da kuka zaɓar min shine zaɓina. Momi, kin kula da ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Kin kawar da duk wani abu da ke ranki a kaina, kin ceto rayuwata. Ba don ke ba Momi, da tunan na haɗu da lalurar da ba zan iya maganta ta ba. Ƙila ma da na mutu. Ki yanke duk hukuncin da kuke so a kaina Momi, na bi wallahi. Wani irin daɗi da farin ciki ya cika zuciyarta, ta miƙe tsaye tamkar za ta taka rawa. Babu abin da ya faɗo mata a ranta illa maganar bokanta wanda ya bata tabbacin cewa wannan aure sunansa ƙararre in har yana raye. Rungume shi kawai ta yi tana rawa da murna game da sanya masa albarka. Da sambatun farin ciki ta bar gurin, ba ta ƙara cewa uffan ba, sai da ta kusa kaiwa ƙofa sannan ya ce mata, Momi, da fatan za a cire min wannan takunkumin da aka sanya min na wani a dinga bibiya ta. Duk motsin da na yi ba ni da wani iko nawa na kaina, sai ana biye da ni tamkar wani wanda ya aikata mugun aiki, sai ka ce wani ƙungurmin ɓarawo. Cike da fara'a ta amsa masa tana faɗin, Ka kwantar da hankalinka yarona, ai yanzu duk abin da kake so ka same shi in dai muna rai a cikin duniyar nan. Ka saurari jawabin komai daga bakin mahaifinka, ai mu ka gama mana komai Hisham. Bayan sallar isha ne suka hallara a babban falo. Hisham ya amsa kiran iyayensa, yana zaune a gabansu bisa kafet. Da ka gansu ka san suna cikin farin ciki mara misaltuwa. Janar ne ya fara magana a cewa, Hisham, ka bani matuƙar mamaki, ban taɓa zato ko da mafarki za ka amince da buƙatar mu ba. Da tun farko abin da kai kenan, da duk abin da ya faru bai faru ba wallahi. Ya mayar da kallonsa ga Ladi, ta yi saurin amshewa da cewa, wannan haka yake maiman. Inda tun farko bai tsaya ya wahalar da mu ya wahalar da kansa ba, ai da duk haka bata faru ba. Janar ya ɗora da cewa, to yanzu abin da za a yi da farko, ka shirya ka je ku gana da yarinya. Ni na tabbatar za ta yi maka, babu tantama, don yaran nasa ba su da makusa. Zan tura maka kwata miliyan a akawun ɗinka don ka samu ɗan abin da za ka bata, domin ka san dole ne ka yi babbar harka ba ƙarama ba ce.
Hisham ya zuƙe kai cike da shagwaɓa ya ce, "Haba Daddy, wace irin kwata miliyan kuma, me ya ci sauran? Ai sai dai ka bani rabin miliyan saboda ina da abubuwa fa da zan sake da yawa. Hatta wayar hannuna ai akwai matsala na je gurin babbar yarinya kamar wannan da ita. Sannan ina buƙatar kayan sawa da suka fi duk kayan da nake da su tsada, sai kuma su agogo. Kai ma ka sani Daddy, ba sai na faɗi ba, agogo kawai yana kaiwa 100,000. Gaskiya Daddy, a ƙaro kuɗi." Ladi ta yi dariya ta ce, "Gaskiya Janar, ya kamata ka ba shi kuɗi, magana fa ake yi ta aurensa, ya za a yi masa ƙwauro? Yanzu ne ya kamata a sakar masa kuɗi ya yi yadda yake so, suruka fa za ka yi, ko ka manta ne?" Janar ya kalle su su duka ya ce, "Ka ce haɗo baki kuka yi da uwarka za a cuce ni." Hisham ya girgiza kai ya ce, "Ba haka ba ne Daddy, kawai dai Mommy ta san haka ne ya dace, shi ya sa ta goyi bayana." Ladi ta girgiza kai ta ce, "Babu zancen haɗa baki Janar, abin da ya dace ne kawai ya kamata a yi shi." Janar ya girgiza kai ya ce, "Ai shikenan, tun da kai da uwarka kun rinjaye ni. Za ka ci alert na rabin miliyan, yanzun nan zan tura maka." Farin ciki ya kama shi, ya tashi yana zagwaɗi ya fice. Su ko iyayen kawai binsa suka yi da kallo suna matuƙar mamaki. To fa, yau ita ce rana ta farko da Hisham zai fara halarta gidan su Zuhura. Iyayensa da kansu suka shirya shi, shi kuwa abin ma dariya kawai yake bashi ganin yadda Janar ya dage yake koya masa tsukewa ta sosai don ya fito a cikakken baturansa. Domin gidan su Zuhura turawa ne na ƙarshen lamba. Ita kuwa Ladi ta zage sai fesa masa turare take a dukkanin jikinsa tamkar irin feshin amaryan nan. Sai da suka ga ya yi musu babu makusa, sannan suka umarce shi da ya tafi. Har ya kai bakin ƙofar fita, Janar ya ƙwala masa kira. Ya juyo cike da fara'a yana faɗin, "Daddy, me ka manta ne baka faɗa min ba?" Janar ya yi murmushi faffaɗa ya ce, "Kar fa ka manta turancin US za ka yi mata, domin su a gidansu turawan US ne, ba sa son turancin London, don su hatta system ɗin gidansu ba sa sayan na ko'ina sai na US, don kar ma su ci karo da turancin London a ciki." Hisham ya yi dariya ya ce, "Na fahimta Daddy, lallai turawan gaske ne, kar ka ji komai, ko ka manta ni ma rainon US ɗin ne, ka daina jimamin komai, ɗanka ma abin gabatarwa ne a gurin kowa, komai wayewarsa, kai ko ma baturen ne da kansa." Suka yi dariya suka taka masa har sai da ya juya kan mota, suka bi bayan motar da kallo cike da shauƙi da ƙaunar ɗan tilon ɗansu. Ga kuma farin ciki da ya cika zuciyarsu na ganin sun mallaki ɗan nasu ya bi abin da suke so ya bar wanda ba sa so. Tamkar gidan shugaban ƙasa ko wani mai riƙe da wani muƙami a ƙasa. Haka aka kewaye gidan da jami'an tsaro. Da alama duk wanda ya kwana ya tashi a gidan ya san da zuwan Hisham. Wannan ya sanya bai sha wahala ba wajen shiga gidan, domin da ya ce sunansa Hisham sai a ba shi izini da sauri ya wuce. Wasu ma su suke tambayarsa ko kai ne Hisham? Ya ce e, sai a ba shi damar shiga ciki da girmamawa. Mutum na ƙarshe da ya tarar a farfajiyar gidan shine wanda ya tare shi ya nuna masa inda zai ajiye motarsa. Bayan ya ajiye shine ya buɗe masa ƙofa ya fito daga ciki. Sannan ya risina ya gaishe shi, kana ya masa jagora har cikin katafaren falon gidan. Ya san dai ya yi yawon duniya, ko yaya ne aƙalla ya zagaya ƙasashen Turai da na gida Afirka, amma tun da yake yawon duniyarsa bai taɓa ganin falo lafiyayye da ya kai haɗuwar wannan falon ba. Tamkar wani baƙauye haka ya dinga bin kusurwoyin falon yana kallon su saboda adon da suka sha. Shi kansa ya tabbatar an ƙura adaka wajen yo odar kayan alatun da ke ciki. Tuni ƙwaƙwalwarsa ta tafi tunanin ko a wace ƙasa aka samu waɗannan kaya masu ɗimbin kyau da zamananci. A cikin halin tunanin nan ta tadda shi. Wata irin zazzaƙar murya ya ji tamkar an busa sarewa ta ce masa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.